Wannan Dubai kenan, abin da yake faruwa a yanzu yanzu nan cikin daren nan. To ba ku fito kun ce kun shiga yaƙin ba ma, ya aka yi muku barantana kuma kun fito kun ce kun shiga kuma za ku yaƙi Jamhuriyar Musulunci. A yanzu labarin da yake zuwa mana, babu wani ɓangare da wasu birane wanda har-haren Jamhuriyar Musulunci baya kaiwa a Dubai kenan. Ko ina yadda kuke ganin wannan abin yana sauka, haka ne ko ina yake sauka ta ko ta ina. Kun san dama ɗazu mun kawo muku labarin cewa ta kai wasu manya-manyan hare-hare Jamhuriyar Musulunci, kuma ta fitar a hukumance cewa ta ayyana yaƙi da ita da Jamhuriyar Musulunci. To tunda ta fito ta ayyana fa, ita kuma dukan da ake yi mata ya fi na sauran ƙasashen gabaki ɗaya, ya fi na sauran ƙasashen gabaki ɗaya. Jama'a, gashi dai kuna gani, wannan Dubai ce, irin mugayen hare-haren ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ko ina duka ake yi. Ba wai ɓangaren mai ba, ko ɓangaren gas, ko kuma wasu ɓangaren kamfaninnika na ƙasar America, ko kuma ɓangaren wasu kasuwanci, ko kuma iya defense, ko kuma ɓangaren sojoji, ko kuma babu inda ba a mata cida. Kuma fa sannan ga baki dai ita ma ta maida ta makahuwa. Duk wani rada rada Jamhuriyar Musulunci, yadda kuka san ta target ɗinsa, sai da ta lalata shi ga baki ɗaya. Bayan ta lalata shi ga baki ɗaya fa, sannan kuke ganin tana kai wannan hare-haren ko ina, ba abin da yake kare shi. Ta zama makahuwa ko ina kawai, yadda kuka san ka jefa hatsi ya tafi ko ina, haka Jamhuriyar Musulunci take musu. Bayan ta lalata duk wani abin da suke gadara cewa ƙasar America ta kawo musu, ta girke musu, zai iya musu kariya. Bayan ta lalata duk wani abin da suke ganin cewa shi zai tare musu ƙasar su fa, babu shi. Yanzu gashi nan jama'a, ba fa ƙasar mamaya bace, barantana mu ce musuluncin mu daban, addinin mu daban. A'a, namu ne wa'annan, wanda muna tunanin cewa annabin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, tafiyar mu ɗaya, yanda kowa ke sallah biyar haka su ma suke sallah biyar. Amma yau sai gashi nan sun haɗa baki dawa, sun haɗa baki da wa? Sun haɗa baki da wanda ba su da aiki in banda kashe Falasɗinawa, ba su da aiki in banda kashe mata da maza, ba su da wani abin kiyayya in ba addinin Musuluncin nan ba. Kuma asali aka kamu wannan ƙasar ta fito ta ayyana yaƙi ga baki ɗaya tsakaninsu. To yanzu ga inda dare ya kai mata. Uwa uba fa, a yanzu magana nake muku fa, ƙasar mamaya ta koma gefe ta yi shiru. Ta yadda American ma ta ajiye mata mai ko kuma ta zo ta cika mai, ta koma gefe ta yi shiru. Ku gama kashe kanku sannan ni in fito. To Jamhuriyar Musuluncin za ta gama kashe kun, kuma ke din ma ki fito a gama da ke, saboda ga baki ɗaya target ɗin ba wai akan ku ba ne, ku da man kun saya ne, target ɗin saboda ita ne. Kuma wallahi sai ta bar yankin Middle East. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau abin da yake faruwa a cikin Dubai kenan, ko ina bayan an lalata ko ina. Allah ya sa mu dace, Allah ya ganar da su idan ba su gane. To jama'a, Bahrain ma fa bata tsira ba, ita ma an lalata system ɗinta gabaki ɗaya, sannan kuma ana kai mata hari ko ina. Duk inda kuka sani an riga an lalata shi, kuma ana kai hari yanda kuka san ruwa. Haka missile ɗin Jamhuriyar Musulunci yake shiga, sannan kuma da jirage marasa matuƙanta. Wato yau ɗin nan, daren yau, Jamhuriyar Musulunci ta nuna musu cewa kara muke muku da kuma yan uwantaka. To yau fa Jamhuriyar Musulunci ta ajiye yan uwantakar, ta ajiye karar, kuma tana musu duka kamar yadda take dukan ƙasar America, kamar yadda take dukan ƙasar mamaya, kamar yadda za ta daki duk wasu makiyanta da kuma wasu munafukanta. To yau ta ajiye karar, ta musu hannunta mai sanda, ta musu hannunka mai sanda akan cewa kar ku yadda, sannan kar ku yadda ai amfani da ku, muna kallon ku a matsayin yan uwa fa. To yau ta ajiye yan uwantakan, ta ajiye. Jama'a, wannan Bahrain ce. Ita ma yanzu babu wata kusurwa da wata lungu wanda aka tabbatar da cewa kadarorinsu ne, ko wajen tonan mansu ne, ko kuma wajen wasu abubuwansu ne, inda Jamhuriyar Musulunci bata lalata ba, bata bata ba. Bayan ita ma ta bi abubuwan kariyanta ga baki ɗaya, ta system ɗinta ga baki ɗaya ta bi ta lalata duk wani abin da ya dangana na tsaron ƙasar ne, walau na kwamfuta ne, walau na nuna kariya ne, walau na wasu abubuwa ne, duk sai da ta gama da shi, sannan ta kuma ta dinga musu ruwan bama-bamai da missile missile. Yau ɗin nan fa ta tashe su a aiki. Ba mu san kuma inda gobe za su je su kai mata hari ba. Duka take iya dukan da babu ji babu gani, babu magana ruwa fa, magana jiragen ruwa kan ba magana ta. Duk inda aka tabbatar da cewa wannan gun sojojin Amerika ne a wannan gurin, ba na ƙasa ba, ba na ruwa ba, an riga an tashe su. Su ɗin ma kansu da suka ba da dama aka yi amfani da su, duk wani abu da suka tabbatar da cewa nasu ne, na kariyar su ne, Jamhuriyar Musulunci ta lalata su. Yau ta ajiye an uwantakar, ta aje kusancin, ta aje makotan, ta ɗauke su a matsayin su da Yahudawan babu bambanci, tana musu dukan kawoka. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce, babu wata ƙasa da ta tsaya mata. Amma yau Allah da ya tsaya mata sai ta zama gagara badau. Ita kaɗai ce amma take kaiwa dan ta kai nan, ta kai nan, take musu ruwan bama bamai a daidai lokacin da akwai ƙasar da ake ganin cewa ita ce jigo, ita ce uwa a duniya, ita ce wadda in ta tsaya maka za ka yi abin da ka ga dama, amma ta haɗa da su ɗin da su ɗin da su ɗin, ta yi kace-kace da su. Kuma idan za a yi shekara 40, ta ce a shirye take za ta ci gaba da haka. Saboda haka jama'a, kadai mu dage, mu dage da addu'a. Wannan addu'ar da zamu yi din shine yasa Allah ke bata nasara, kuma ba a samun nasara a kanta. A ci gaba da addu'a.
Wato jama'a, yau ɗin nan fa Almusulma tana nan tana aikinta na jihadi, kuma ragargaza su take yi da su da wa da su da munafukan musulman gabaki ɗaya. Jama'a, kun ga wannan rada rada da yake cikin Kuwait, gabaki ɗaya Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi a daren yau. Wato yau ɗin nan ta musu wani dukan da za ta maida su kurame, duka ne wanda za ta maida su kurame. Yau Jamhuriyar Musulunci bata daki, wato bata nemi wani base ɗin ƙasar American ko kuma wani ɓangare da ƙasar American take ji da shi ba. Yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta yi wa Kuwait dukan kawuka. Mene dukan kawuka? Shine ta bi duk wata rada da duk wata rada wanda aka tabbatar da cewa tana miƙa bayanai ko kuma tana kariya ko kuma tana harba makamai, Jamhuriyar Musulunci ta dake shi. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya rada kaɗai ba, ta nemi matatan mai da kuma matatan gas na cikin Kuwait da nan gabaki ɗaya tana dukan su. A yanzu haka mutanen Kuwait ba abin da suke ji in banda ƙararraki ta ko ta ina. Tun jiya ake kai mugayen hare-hare cikin Jamhuriyar Musulunci ta Kuwait ɗin nan, amma a cikin daren nan ta canza tsari fa. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya iya Kuwait kaɗai ba, gabaki ɗaya yankin Middle East wanda aka tabbatar da cewa an haɗa baki da su, tana nan tana da gargazar su. Amma zan fara yi muku da bidiyon Kuwait ne, sannan za mu je sauran ƙasashen kuma mu gaya muku irin ɓannar da aka yi musu. Za ta kurmatar da su a yau, kuma a daren gobe za ta ragargaje su iya ragargaza. A daren gobe, ko kuma in ce daga gobe, za ta zaɓi iya inda take so ta daka ba tare ta samu tsaiko ba. Kuma ta lalata duk wani base, ba a ma san iya adadin sojojin American ko kuma makaman American wanda ta lalata shi ba. Kun san mun gaya muku cewa komai ɓoye shi suke, sun riga sun shirya wa yaƙin. Ita American ta riga ta shirya ne, idan aka ba da nan za a ba da nan, idan suka ba da nan yayi aiki za su koma nan, su koma nan, su koma gabar, su koma yamma, haka suka dinga yi mata. To yau da ta tattara bayanan sirrin gabaki ɗaya, sai ta dinga bin radodin gabaki ɗaya ta lalata, sannan ta dinga bin guraren bama-baman gabaki ɗaya ta lalata, sannan kuma ta dinga bin kadarorin ta fara lalata. Amma cikin kadarorin ta fara taɓa ɓangaren mai ne, sannan bata shiga ɓangaren kasuwanci ba, ɓangaren wasu abubuwa da ya shafi ƙasar Amerika ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Yau Almusulma ta fito a hakikaninta, ta fito a hakikaninta, kuma ta fito babu sani babu sabo, babu yadda za a yi da kai, saboda kana ɗan uwana musulmi, kuma a haɗa kai da kai a ce za a ga ƙarshe na, kuma ni ina da damar da zan kai ka ƙasa in kawo ƙarshen ka, kuma in sa ido ina kallon ka, saboda kai ne wai ina ganin cewa kai nawa ne. Allah sa mu da. Wato jama'a, yau fa mutanen sun yi abin arziki, sun kama tanka kusan guda uku cike da jirage marasa matuƙa da kuma bama-bamai da kuma bindigogi wanda suka keto daga Iraki suka shigo Siriya, suna so su shiga, suna so su je bakin bodar Labana. A bisa dai dukkan alamu za su je su kai wa dakarunmu, dakarun Musulunci, wato dakarun Mai Nasara ne, inda sojojin Siriya suka kama su, suke murna, ake nuna duniya cewa sun yi babban arziki. Eh, musulmai ne suka kama su, suka kama wannan makaman, kuma suke nuna duniya cewa sun yi babban arziki, sun kama mugayen makamai wanda za a je a taimaka wa dakarun Mai Nasara wajen yaƙar ƙasar mamaya, wanda suke fafatawa da ƙasar mamaya kuma suke kashe su, suke kai musu hari a kullum. Ba su da buri, ba burin da ƙasar mamaya take illa iyaka ta ga ta raunata dakarunmu, dakarun Mai Nasara, kuma ta kawo ƙarshen su. To yau cikin ikon Allah sai gashi nan musulmai ne suka kama kayan musulmai, kuma wanda za a je a kai domin a yi jihadi tsakani da Allah, a ɗaga tutar Allah, wato a hana mamaya da kuma zaluncin da ƙasar mamaya take yi, a hana su. Amma yau sai gashi sojoji wayanda suke ɗaukan kansu musulmai, ake ma ikirari da su musulmai, wake ganin cewa ma su sun fi kowane musulmai musulunci, to su ne kuma suke tarewa, suke kwacewa, suke ƙwace waɗanda suke yaƙar kafirai arna, wanda suke ba su da aiki in banda kai manya-manyan hare-hare a Gaza da Falastin a kullum sai sun kai. Sai aka samu wasu wanda suka bigi ƙirji suka ce mu sai kun dena sannan za mu dena. Duk da an raunata su sosai, an karɓi ƙasar, ba sa samun dukkanin taimako. Taimako ɗaya ne a ce akwai ƙasar an raunata, to bayan an raunata su sun karɓi ƙasar, makiya sun karɓi ƙasar, to kuma gashi nan suna bi suna hana makamai ya shiga hannu. To yau ga baki ɗaya midiya sai murna ake, ana jin daɗi, munafukan da kuma su azzaluman da kuma arnan, wanda idan aka gama da musulmai na gaskiyan, su kansu munafukan ba barin su za a yi ba. Murna suke, suna jin daɗi, sun yi babban jihadi. Duk inda ka je ka duba Western media, murna ake yi. Siriya ta kama makamai, za a tsallaka Labana. Siriya ta kama makamai, za a tsallaka Labana. Siriya ta kama makamai, za a tsallaka Labana. Amma a daidai lokacin da ake ragargazar Falastinawa, suna ihu, suna kiran ku zo yan uwana, ana kashe mu, ku zo ku taimaka mana, ko kallo ba su yi ba, asali masu suke taimakawa.
Mun gode Allah, Allah da yake nuna mana ku kuma yake nuna mana musulmai na gari da kuma munafukan musulmai. Mun tabbatar da cewa insha Allah ba za a yi nasara ba. Sannan ina kira ga duniya, ga jama'a, ku sa al'ummar dakarun Mai Nasara a cikin addu'a. Wato suna fama da jarrabawa fiye da kuke tunani. An musu wani ɗauri wanda ɗaurin ya an ɗaure su ta ko ta ina. A cikin gida ana neman yaƙarsu, kuma a waje ma ana neman yaƙarsu, ta ko ta ina ana neman ganin bayan su, kamar da yadda aka yi wa dakarun Gaza. To su ma yanzu halin da suke ciki kenan. Kuma sannan babu wata ƙasa ko kuma wasu makamai da za su bigi ƙirji su kawo musu taimako in ba Jamhuriyar Musulunci ba. To Jamhuriyar Musulunci ma yanzu ga irin halin da take ciki. To shi yasa ake so, shi yasa ma Trump yake so a cikin 'yan kwanakin nan, ɗan lokacin nan, ya shiga da shi da sojojinsa da kuma sojojin Lebanon ɗin da su kuma wa'annan dakarun da suka kama makaman nan da kuma ƙasar mamayan, a shiga musu duka ɗaya. Amma bi iznillahi hakan ba za ta faru ba. Saboda ku ci gaba da addu'a, suna buƙatar addu'ar mu.